سورة فاتحة الكتاب مكية وهي 7 آيات. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Wanda yake so ya samu kuɗi kuma ya zama na kuɗin ya yi suna ana jinsa, ko yake son Allah ya rufa masa asiri tare da kuma sunansa ya ɗaukaka ko ina, to in kana son haka za ka rubuta alƙari'atu ƙafa 1000. Amma abin da ake yi, idan yau ka rubuta alƙari'atu malƙari'a ƙafa 1000, to sai ka daka kaucin tumfafiya da kaucin tsamiya da kaucin rimi, sai ka zuba sai ka sha. Idan ka sha, kafin ka tashi daga gurin sai ka yi wurdin alƙari'atu malƙari'a ƙafa 1000. Gobe sai a rubuta maka wa ma'adare kamar ƙari'a ƙafa 1000, sai ka zuba wannan kaucin tsamiya da kaucin tumfafiya da kaucin rimi tsamiya, sai ka sha, sai ka yi wurdin wa ma'adare kamar ƙari'a ɗin nan, sai ka sha, sai ka yi wurdin wa ma'adare kamar ƙari'a ɗin nan ƙafa 1000. To da haka har ka je ƙarshen ita alƙari'atun. To amma idan kana son ka samu rufin asiri kuma baka so ka yi suna a san ka ko ina, to sai ka sa iya kaucin tumfafiya da kaucin tsamiya, kar ka sa kaucin rimi. Allah zai rufa ma asiri kuma cikin sirri ba tare da ana ta faɗa cewar kana da wani abu, kana da wani abu ba, amma Allah zai sa ka zama mai rufin asiri sosai biiznillahi ta'ala. Wannan sirrin yana da ƙarfi, lalle lalle mujarrabun ne sosai ma ko biiznillahi ta'ala. Duk wanda ya yi, insha Allah zai ga haka.
Alhamdulillah, yau in Allah ya yarda zan ba da sirrin jalabi mai girman gaske. Zan ba da shi a saboda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ga 'yan uwa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wallahi azimu, wannan sirrin jalabi duk wanda ya yi shi, shi kuma sai ya samu kuɗi. Kuɗi ne damuwanka, wanda za ka sai sutura, ka sai abinci, ya zama kana da 'yan canjin da za ka yi buƙatar ka a aljihunka. To dan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, zo ka jarraba wannan aiki. Akwai wahala kan, amma kuma babu wahala ga mabuƙaci. Ka yi shi tsawon sati guda, wallahi ba ka gama wannan aiki ba tare da ka wadatu da abin da za ka ci ka sha kai ka taimaka wa 'yan uwa ba ma. Wannan wato jalabi ne na wato ainihin in kana so ka yi shi na wata ɗaya, to sai ka yi shi sau ɗaya kawai a farkon wata. In ka yi shi farkon wata, wata na kama in kai wannan aiki, to ka yi jalabin wata ɗaya ne. In kuma kana so ka yi wa kanka jalabi kawai na illa ma sha'a, to ko da yaushe za ka iya yin wannan aiki, amma sai ka yi shi a jere kuma tsawon kwana 7. Wallahi duk wanda ya wannan sirrin sai ya samu jalabi. Duk wanda ya wannan sirrin sai ya samu kuɗi da abinci da sutura da rufin asirin abin da za a riƙe a aljihu. Wallahi a aikin ana yin shi da wato ainihin in san so na zama samu ne, ya fi fashewa da daddare, amma kuma ba laifi ba ne in mutum ya ga dama zai iya yin aikin duk sanda ake iya yin nafila zai iya aikin. Wala Allah bayan sallan asuba, wala Allah bayan sallan azhar, wala Allah bayan sallan la'asar, wala Allah bayan mangariba, wala Allah bayan isha, to dukka za ka iya wannan aiki. A yadda ake yin wannan nafila, na taɓa ba da wannan sirri a baya, amma duba da yanzu an samu ƙarin membobi wasu ban san sirrin ba, shine zan maimaita. Yadda ake yin aikin shine, misali da daddare bayan sallan isha ka yi alwalanka, sai ka ɗaura niyya: Allah, na yi niyan gabatar da wannan aiki hadiya ga ruhin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah, da niyyar Allah kai min jalabi, Allah kai min jalabi, Allah kai min jalabi, Allah ka buɗa mana ƙofofin samu gabar da yamma, kudu da arewa, sama da ƙasa, zahiri da baɗini. An kai wannan niyyar kawai shikenan, sai ka kabbara sallah. An ka kabbara sallah, za ka karanta Fatiya, raka'a biyu ake yi.
Fatiha kafa ɗaya a tsaye. Sannan in ka karanta Fatiha kafa ɗaya, sai ka wuridin iza ja'a nasrullahi wal fata'u har zuwa ƙarshen sura kafa 50 a tsaye. Fatiha kafa ɗaya, iza ja'a nasrullahi wal fata'u kafa 50. Bayan ka gama sai ka yi ruku'u. In ka yi ruku'u, bayan ka yi wannan tasbihi da ake yi, nan ma sai ka riƙe carbinka ka ƙirga ƙwaya 50 daidai. Kana ruku'u din sai ka yi iza ja'a nasrullahi wal fata'u a ƙandala ƙwandala, shi ma kafa 50. Yawwa, ka ɗago ka tafi sujjada ta farko. Bayan ka yi wannan tasbihin, ka ƙirga carbinka kana riƙe kanka na ƙar, za ka yi iza ja'a nasrullahi wal fata'u kafa 50. Ka ɗago ka tafi sujjada ta biyu, ba za ka yi ba, ka ɗago. Ka samu raka'a ɗaya. A raka'a ɗaya ka samu iza ja'a nasrullahi wal fata'u kafa 150. Haka za ka yi ta biyu, ka ƙara kawo Fatiha kafa ɗaya, iza ja'a nasrullahi wal fata'u kafa 50. Ka yi ruku'u, nan ma a ruku'un ka bayan kai wannan tasbihin ka sake iza ja'a nasrullahi wal fata'u kafa 50, ka ɗago ka tafi sujjada ta farko. Bayan ka yi tasbihi ka sake karanta iza ja'a nasrullahi wal fata'u kafa 50, ka ɗago ka sake sujjada ta biyu, ka ɗago ka yi tahiya ka sallame. Kaga a nafila raka'a biyu ka samu iza ja'a nasrullahi wal fata'u kafa 300 daidai. To kana sallamewa sai ka sake karanta iza ja'a nasrullahi wal fata'u kafa 50. Kana sallama sai karanta iza ja'a kafa 50. Kaga ka samu iza ja'a kafa 350. To a nan sai ka yi istighfari kafa 100, salatin annabi kafa 100, la ilaha illallahu kafa 100. Sai ka ce ka ba da ladan salatin hadiya ga ruhin shugaban halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To kana gama wannan sai ka wuridin ya fattahu, ya fattahu, ya fattahu, ya fattahu, sai ka yi wato i kashe ko shine kafa 1141. Kana gamawa sai ka sake dawowa, sai ka sake karanta iza ja'a nasrullahi wal fata'u kafa 50. Kaga a nan an ka haɗa za ka ga a nafilfili ka samu iza ja'a kafa ɗari nawa? Ka samu kafa 300. Sannan a zaune a farko ka samu kafa nawa? A farko ka samu kafa 100. Sannan a can ƙarshe ka samu kafa 50 kai, a can ƙarshe ka samu 50. Ka gangara ka samu iza ja'a kafa 400. To kanan iza ja'an nan sai ka sake karanta istighfari 100, salatin annabi 100, la ilaha illallah 100, shi zaka kulle aikin da shi. To shikenan sai kai addu'o'inka na alkhairi da niyyar Allah kai mana fatahi, Allah kai mana fatahi, Allah ka buɗa mana gabar da yamma, kudu da arewa, zahiri da baɗini, Allah kai mana fatahi. Wannan aiki in kai sai kai addu'o'inka sai ka shafa. To wannan in kana so ka yi jalabin wata guda, na rantse da sirrin manzon Allah, duk sirrin da nake bayarwa musamman akan jalabi ko dafa'i sai da na gwada su. Wallahi wannan musamman in ka yi shi a farkon wata na bature ko kuma farkon wata na musulunci, wallahi wannan watan har ya ƙare ba za a ce yau wai ka rasa kuɗi a aljihunka ba, wallahi babu. Watan nan cir Allah sai ya ringa maka dalili na samun kuɗi a aljihunka, sannan kuma abin da za ka ci, ka sha, ka yi sutura, ka taimaki yan uwa a wannan watan dai kan wallahi sai dai ka ba wani. Kuma za ka yi mamakin ta inda Allah zai ringa fito maka da hanyoyin samun ta inda baka yi tsammani ba. Wannan ni na ce zan ba da labari lokacin da in yi ma riko da data tsaye ne, shi yasa kawai. Amma dai sai in mutum ya gwada ya yi, wallahi zai ga abin mamaki. In almajiri ne kai ya zama maka jalabi, mutane da za su ringa zuwa gurinka wallahi sai ka ringa ce a ce baka nan. In ɗan kasuwa ne kai, mutane za su ringa zuwa siyan kaya a wajenka, ƙarshe sai ka nemi yara su ka in shago ne, wallahi saboda kawai kuɗi ne zai ringa zuwa maka ta hanyoyi da baka yi tsammani ba. Kai ko bara mutum yake yi, bara dai wannan ayin kana da jama'a ma sai ka fi samu. Wallahi mai mabaraci in dai daure wannan aikin sai ya gaji da karɓan kuɗi gurin mutane, wallahi sai ya ce kai ya gaji, bari ya koma gida ya huta, an jima ya dawo. Kuma wallahi a gwada a gani, ni na gwada na gani, kuma soyayya ce ta sa zan ba da wannan sirrin. Wallahi in ba soyayya ba, ba abin da zai sa ɗauki wannan sirri in bayar. Amma ko da yaushe ina faɗa, masoyin annabi kayansa na masoya manzon Allah ne sallallahu alaihi. Kuma da a ce ba da a ce rowa ake, mu ma da ba mu samu ba, amma da ba a yi mana rowa ba muka samu, mu ma kuma bai kamata mu rowan ba, ya kamata mu bayar.
Saboda haka wannan mutum yana so ya jalabin wata guda, to zai iya yin shi a farkon watan Bature ko farkon watan Musulunci. In kuma yana so ya yi shi ne yau kan shi dafa'i na illa ma sha'a, to sai ya yi shi a koda yaushe, amma sai ya yi shi tsawon kwana 7. In son so ne, ana so a fara shi na Laraba, in bai yi ba a fara shi Litinin, in bai ba a fara shi Lahadi. A kwanaki uku na ake so mutum ya ɗauki ɗaya daga ciki, ko ranar Laraba ta ce phase 1, ko kuma ranar Litinin phase 2, ko kuma ranar Lahadi shine phase 3. Cikin ranaku uku nan, duk ranar da Allah ya sa mutum ya samu dama zai iya wannan aiki. Wala Allah ka yi shi na iya jalabin wata guda, wala Allah ka yi shi na illa ma sha'a. Wannan jalabi ne mai girman gaske, mun kuma yi izinin sa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, barkanku da zuwa wannan channel namu mai albarka, wato Tsohon Kundi TV. Wannan channel ta mai albarka tana amfana da ku da abubuwa kala-kala. Amma fa kar ka manta da wannan, domin ita ce jigon wannan gida namu mai albarka, wato subscribing. Ka danna mana shi.